Tarkashi ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaya domin kallon bidiyon shahararren 'yar TikTok ɗin nan, wato Hafsa Baby Lawansi, inda dai ta yi bidiyo tsirara tana tanɗe-tanɗe kamar yadda kuke gani, tana shan mamanta da kuma shan gabanta da kuma sa hannu a wasu gurare da ba su dace ba. Amma sai dai kuma za dai ku ji irin martanin da ita Hafsan Lawansi ta yi akan cewa wannan bidiyon dai ba wai ta tura wa saurayinta ba ne, domin bidiyon ma ya fi shekara 2 da yin sa. Duk dai za dai ku je da aka tattauna da ita bayan da wannan bidiyon ya ɓulla, wanda kuma hakan dai ya ƙara fusata wasu al'umma kan cewa tabbas yarinyar nan fa ta aikata wannan mummunar baɗalan, amma kuma bata yi nadama ba. Isa dai ma sauraro muke so dan Allah da ku gyara zama tsab domin kallon cikakkun bidiyoyin da kuma cikakkun wasu rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma ma sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin da kuma wasu 'yan takaitattun bidiyoyi, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Amma ma sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku bidiyon da take tanɗe-tanɗen da kuma shafe-shafen, duk da dai mun san kun kalla bidiyoyin, bari dai mu fara sako muku sabon martanin da ta yi akan wannan bidiyon. In ya so sai mu ƙara sanya muku bidiyon ga waɗanda ba su gani ba, su ma dai su sake kalla.
Kai ya bani mamaki matuƙa. Abin ya ɗaure mun kai.
Ya kike? Ya komai da komai, ya jama'a, ya haƙuri. Wallahi ya yanzu in za ki tsiye miki ce min waye ya fito da bidiyon nan ko waye ya min wannan aiki, wallahi ban sani ba. Kin sani ina yar musulma, diyar musulma, yar gidan musulmai da mutunci na, ko ba mutuwa ana na tuba, ko a sa misali ba mutuwa, akwai aure, akwai 'ya'ya, za ka haihu, za ka yi aure, kana da masoya, kana masu son ka. Yanzu abin baƙin ciki na, kana sa ran za ka yi aure, duk iskancin da muke yi na social media, rawa, wane ne wane ne, duk bai ishe ba, har sai na ɗauko tsiraici na na yaɗa ma duniya ko na tura ma duniya saboda wani abun da bai kai ya kawo ba na duniya. Allah kar ka ban ikon yin wannan. Wallahi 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 wannan bidiyon da ake yawo da shi ya fi ƙarfin shekara 2 a Abuja. Ba zan taɓa mantawa ba, lokacin mun je wani aiki a Abuja, ina zaune a ɗaki, wallahi yaya, kawai tsautsayi Allah ya ƙadarta mun hakan sai ta faru, kuma wannan a cikin ƙaddara ta take, na ɗauka na gode ma Allah. Tsautsayi ya sa na ɗau wayata na ajiye na bidiyo da na yi na ajiye a cikin snap, don ko saving ban ba cikin wayata, ko saving ban ba cikin wayata. Ni dai kin san na farko ba shaye-shaye nake ba, ba mahaukaciya nake ba, da hankalina da tunanina da iyayena da ƴan uwana da ƙannena, ba zan ɗauka wannan bidiyo in tozarta kaina da kaina ba. So an ci amanata, an ci amanata, an ci amanata. Kuma Allah shi kaɗai ya nuna kanshi shaidar wanda ya min wannan abu, ya ci amanata har ya ɗauka bidiyon nan ya tura ma duniya. Amma ni na sani ko Ƙur'ani za a ban zan dafa, ban taɓa tura ma wani bidiyon nan a duniya ba. Ban taɓa tura ma, babu wani mahaluki da yau zai ce zai ban abun duniya da zan tura mai bidiyon nan, babu shi, ban gan shi ba, kuma ban taɓa tura ma wani ba. Allah ya sani. Muna zaune da ƙawayena sama da shekara 2 nake gaya miki wannan labarin. Muna zaune da ƙawayena, so mun je aiki sun fita. Sun fita yaya, da suka fita ni kuma sai na irin fito daga wanka. Tsautsayi na ɗauka zan shafa mai, kawai sai na ɗau wayata. Tsautsayi sai dai ina yi, sai ban ma yi saving ba, na bar shi a snap ɗina. Daga snap ɗina ban san waye ɗau wayata ya dropping wayan shi ba. Suke ta bina da sharri, suke ta har Allah ya kawo lokacin nan da al'amarin ya faru. Amma kin san da hankalina da tunanina, ni da nake ma wasu faɗa, ba zan yi irin wannan abun ba har in tura ma duniya. Ba zan yi ba, ba ni ne ba, ban san waye ba, ban san ya hakan ya faru ba. Allah Ubangiji shi kaɗai na barwa kansa sani, kuma wannan rubutacce ne a ƙaddara ta. Allah ya rubuta hakan sai ya faru wa rayuwata. So don haka na gode ma Allah, wanda ya mun kuma ya je shi da Allah.
Masu sauraro, wannan dai kun dai saurari jawabi kenan kai tsaye daga bakin ita wato Hafsa Baby Lawansi, wanda dai bidiyon tsiraicin ta ya kafafen sada zumunta, kuma kun dai ji irin abubuwan da take faɗa akan cewa wannan bidiyon ba wai ta tura ma wani ba ne kamar yadda mutane suke zargin cewa wannan bidiyo da ta yi ta tura ma saurayinta ne kuma saboda abin duniya. Ta dai bayyana akan cewa kun dai ji kamar ta bayyana kan ita ce dai ta yi ra'ayi, kuma kazalika da ta fito wanka ne dai ta ɗauki wannan bidiyon take wasa da jikinta. To amma sai dai kuma mutane da dama dai suna ganin kawai ai Hafsa Lawansi ta ma rena mutane hankali ne, domin dai wannan bidiyo duk wanda ya ga bidiyon nan ya ga irin yadda take sanya hannu da kuma yadda take tattanɗe mamanta da kuma wasu abubuwa na sassan jikinta da kuma yadda take wasa da gabanta a hannu. Ta yaya za a ce cewa wannan ma duk ta ce kawai ta yi ne? Wasu na ganin cewa idan ma ba saurayi ta tura ba, to fa tabbas wataƙila ta yi ne ta tura ma ƙawayenta, in kuma ba haka ba to fa tabbas dama halinta ce a haka. Amma dai kun dai ji yadda ita Hafsa Lawansin dai ta bayyana akan cewa ba da saninta ba ne wannan bidiyon ya fita kamar yadda ta bayyana da bakinta. Shin ma sauraro, wani irin shawarwari kuke ganin ya dace da ku ba wa 'yan matan TikTok masu aikata irin waɗannan munanan aika-aika da kuma nuna tsirecin su? Bayan ma matan TikTok, akwai mata da dama wanda a wannan zamanin sun mai da hakan wayewa, sai ga mace tana bidiyo call da saurayi tana abubuwa da dama, ko kuma ga saurayi ya kira budurwarsa suna bidiyo call ya ce ta turo masa wani sassa na wani ɓangare na jikinta, daidai wai saboda ƙauna, wasu kuma kawai daidai saboda abin duniya. Tabbas fa irin waɗannan abubuwa nuna tsiraici, malamai dai suna ci gaba da ƙara jan hankulan al'umma akan haramun ne nuna tsiraici, kuma haka zalika duk matan da suke nuna tsiraicin su to fa tabbas suna da gagarumin zunubi matuƙar idan ba su ba suka daina ba har suka sake mai iskuwa ta riske su suna aikata irin waɗannan mummunar baɗalan, to fa tabbas suna da mummunar sakamako ranar gobe kiyama. Halin da ake ciki dai kafafen sada zumunta ne dai ta kowane ɓangare da ya ɗauki zafi akan bidiyon Hafsa Lawansi, wanda dai a baya ita ma dai Babiyana ta irin wa'innan abubuwa makamancin sa, amma sai dai ita kuma na wato Hafsa Lawansi bai kai na Babiyana ta da hankali ba, domin ita na Babiyana komai dai ga sunan nan ne dai a waje ragaba shakka bab yadda take wasa da abubuwanta. Masu sauraro, sai ku bayyana mana wani irin shawarwari kuke ganin ya dace da ku ba wa 'yan mata, musamman ma matan wannan zamanin, a shashinmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Haka kuma zalika dai mataimakin shugaban ƙasar ta Najeriya wato Kashin Shatima ya dai buƙaci Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yafe bashin da take baiwa Najeriya, da take bin Najeriya. Mataimakin shugaban Najeriya Kashin Shatima, wanda ya wakilci shugaba Tinubu a yayin jawabi a taron Majalisar Ɗinkin Duniya, ya nemi da a yafe wa Najeriya da sauran ƙasashe masu tasowa basukan da ake bin su. Dole ne mu tabbatar cewa duk wani gyara da za a yi wa tsarin kuɗaɗe na duniya da suka haɗa da cikakken tsarin yafe bashi, domin ƙasashe ƙanana da masu tasowa ba za su iya samun cikakken ci gaban tattalin arziki ba ba tare da yin duba da sake nazari kan irin nauyin bashin da ke kansu ba, kamar yadda Kashi Shatima ya bayyana. Sauran batutuwan da mataimakin shugaban ya taɓo a jawabin nasa sun haɗa da neman haɗin kan Majalisar Ɗinkin Duniya wajen ganin an mayar da kuɗaɗen sata da waɗanda aka fitar da su zuwa manyan ƙasashe ba bisa ƙa'ida ba zuwa ƙasashen da aka sato su. Sanata Kashin Shatima, mataimakin shugaban ƙasar, ya kuma nemi zauren majalisar da ya baiwa nahiyar Afirka da Najeriya gurbi a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ce yanzu haka nauyin bashin da ke kan Najeriya ya sa tana biyan fiye da kaso 70 na kuɗaɗen shigarta, sannan ɗan abin da ya rage shugabanni na almubazzaranci da su. Wannan ne ya sa ƙasashe irin su Najeriya ke son a yafe musu bashi, in ji wani masanin tattalin arziki kuma malami a kwalejin fasaha ta Kano, wato Malam Lawan Habib Yahaya. Ya ce duk da shi bashi hanji ne, domin babu ƙasar da ba ta cin bashi, amma akwai yanayin da yake zamowa wa wasu ba alkhairi ba. Matsalar bashi irin na ƙasashen Afirka kamar Najeriya shine yadda idan an ciwo bashin ba amfani da shi yadda zai samar da ci gaba da kuɗin shiga da ake buƙata da zai baiwa ƙasar damar biyan bashin ba tare da ta ji a jikinta ba. Akwai kuma matsalar rashawa da cin hanci. Dangane kuma da yadda ake biyan bashin, Malam Yahaya ya ce shi bashin irin wannan yana da abin da ake kira compound interest, wato ribar da ke ruɓanyawa. Kenan ƙasa za ta iya biyan abin da ya ninka hakikanin bashin saboda riɓanya da yake yi. Masana dai na alakanta walalan da 'yan Najeriya ke ciki sakamakon cire tallafin mai da na wutar lantarki da ma na jami'o'i da alamu ke nuna ana shirin cirewa a nan gaba, da ƙoƙarin da gwamnatin Najeriya wajen tattara kuɗaɗe domin biyan basukan da ake binta. Wasu alƙaluma da hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta fitar, waɗanda ta laƙanto daga hukumar da ke kula da basuka ta Najeriya, sun nuna cewa yanzu watan Maris na shekara ta 2024 Najeriya na da basuka a kanta na naira tiriliyan 121.67, kwatankwacin dalar Amurka 91.46. Ƙididdiga ta nuna cewa daga cikin naira tiriliyan 121.67 da kuma naira tiriliyan 56.02 basuka ne Najeriya ta ciyo daga waje, inda kuma gwamnatin tarayya ita kaɗai ta ciyo bashin naira tiriliyan 46.290.28, fiye da kasafin kuɗin ƙasar na shekara 2. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da rahotanni ke cewa The World Bank, Bankin Duniya, na shirin baiwa Najeriya bashin kuɗiyar dalar Amurka biliyan 1 da miliyan 700, wato $1.7 billion, da World Bank take so Najeriya take so ta ciyo bashin daga Bankin Duniya, wato World Bank. Wanda dai hakan dai al'umma da dama gani suke fa bai kamata a ce har yanzu a Najeriya ana ciwo bashi ba, tunda in ma ga ciwo bashin shugabannin ne suke sacewa, babu wani abin a zo a gani da shugabannin suke iya taɓuka a ƙasar ta Najeriya, amma kuma sai ci gaba da wawusun tarin dukiyar ƙasar ta Najeriya, wanda kuma in aka karɓo bashin ma sai dai su raba su kasafta wa kawunansu, wanda da ƙarshe dai sai dai ka ji an ce Najeriya ta ciwo bashin tiriliyan kaza, amma kuma ba za a ga aikin wannan kazan ba. Shi yasa dai al'ummar Najeriya da dama dai ba sa goyon bayan cin wa'innan bashin, domin ko da an ci bashin ma ba a samun dama a biya, sannan kuma ya je a ƙaro. Sannan babban abin bakin cikin ma shine in aka ciwo bashin sai ma ka rasa takamamme me aka yi da wannan kuɗin bashin da gwamnatin ta ciyo, sai ka rasa inda aka yi aka tura wannan kuɗaɗe. Hakan ne dai yasa da dama ba sa goyon bayan irin yadda Najeriya take ci gaba da ciwo bashi. Su kuma shugabannin a halin da ake cikin ma a yanzu dai suna ƙara buƙatar wata ƙasar ce ta ƙara ba su bashin wasu maƙudan kuɗaɗe domin ci gaba tattalin arzikin ƙasar da kuma bunƙasa wasu abubuwa a cikin ƙasar, kamar yadda shugabannin ƙasar dai suke ta faɗa. Halin da ake ciki dai mataimakin shugaban ƙasa, wato Kashim Shettima dai ya dai nemi da a yafe wa Najeriya bashin maƙudan kuɗaɗe da ake binta. Ya nemi Majalisar Ɗinkin Duniya da a yafe wa Najeriya da kuma wasu ƙananan ƙasashe masu tasowa da a yafe musu wannan tarin bashi da ake bin su na maƙudan tiriliyoyin kuɗaɗe.